Application wanda za ka iya ƙirƙirar application, kowane kalar application kake so, za ka iya ƙirƙirar application da dama a cikinsa, kuma sannan yana da sauƙin ƙirƙirar application. Gashi nan za ka iya zuwa kai searching na adalo.com kai tsaye ka yi rijista da wannan application ɗin. Bari mu nuna muku yadda za ku yi rijista da wannan website mai suna Adalo. Yauwa, kamar yadda muka wannan wajen nan na rijista kamar haka. To za mu taɓa wannan enter your email ɗin haka. Da za mu taɓa wannan enter your email ɗin kamar haka. Akwai abin da za mu saka shine info. Yauwa, sai mu saka info. Yauwa, kamar haka, saboda to bari mu kusa wannan Gmail ɗin ba mu da ko da mun yi kanan ne. Sai mu taɓa wannan get ɗin kamar haka. To zai saka, yauwa, to zai buɗe mana zuwa shafi na gaba. Yauwa, bari ya buɗe mana zuwa shafin na gaba. Yau bayan ya buɗe mana shafi na gaba, gashi nan abin da yanzu ya ƙare mana. Bari mu zo ko wajen gani. Yauwa, ina fatan ka gani. Abin da zan saka password zan saka, sai kuma full name. Zan sa password, sai in taɓa wajen password kamar haka. Kamar haka.
Ka ga yanayin da tsarukan wannan website ɗin suke kamar haka. Ka ga nan wajen idan kai clicking na wannan section ɗin, kafin nuna muku, ko kuma bari mu fara nuna muku yanda za ku yi ku fara ƙirƙirar. Bari mu maida shi wannan zuwa mu sauke daga desktop site, saboda na gani yana nema ya bamu matsala. Bari mu maida shi kamar haka. Yauwa, bayan mun maida shi kamar haka, kun gani, yauwa, to gashi nan komai yana taɓuwa a haka. Gashi nan wajen komai simple ne, ga nan an ba komai a matsayin simple. Wannan wajen shine wajen da zaka iya yin preview na website na application ɗin da ka haɗa. Nan wajen wannan application na a ƙarshe zan muku bayani akan yadda za mu yi preview ɗinsa kamar haka. Yau gashi nan wajen preview, nan kuma shine inda kamar a ce za ka ƙara yin creating ɗin wani wannan application ɗin ne, sunan shi da komai, wajen da za ka taɓa ka ƙara yin creating ɗin. Ga nan ya redirect ɗina zuwa wajen kai tsaye, amma dai bari in clicking na back. Okay, preview ya kai ni, ya yi mini preview ne na chatting ɗin da nake haɗawa. Bari in yo back in dawo inda nake da. Gashi nan wajen zan iya taɓa nan wajen domin in ga sauran picture picture ɗin, gasu nan. Nan wajen kamar sai setting ne, ga nan help and document, ga nan share and exporting, ga nan sign out da dai sauransu. Amma dai bari in ƙara mai da shi desktop site domin komai da komai ya fi fitowa. Da fatan za ka yi mana afuwa da wannan canje-canjen da muke yi. Yauwa. Yauwa, kamar yadda ya nuna maka nan wajen, idan muka taɓa nan wajen na farin nan, waje ne da za mu iya canzawa mu saka wa application ɗin da muke so mu ƙirƙira suna. Kaga application ɗin da muke da su a kai. Nan wajen za mu ƙara iya yin creating new application kamar haka. Da zarar mun yi clicking haka, to ga ya dawo da mu sabon section. Sai mu clicking na nan wajen saboda mu muna so ko menene a nuna mana shi kamar yadda na waya yake. Zai searching kamar haka, zai bani dama wani kalar application nake son na haɗa. Kamar haka, yana to do list, ga nan da dai sauransu. Babu dama in yi zooming, amma dai bari in taɓa wannan to do list ɗin kamar haka, ko kuma ƙara yo ƙasa kamar haka. To dai shine dai zaɓin da ya kamata ace na yi dai a wannan lokacin. Ga wannan zaɓi ne na biyu na template, ko kuma in ce irin kalar da zan zaɓar wa wannan application ɗin. Ga nan da fari app name, zan fara clicking na wajen app name ɗin nan, sai in saka masa koyon app kamar haka, koyon app, sai in bar shi a haka.
Sai in zo nan wajen kuma sai in yi selection. Kamar haka, sai in bari dai kawai in yi selection ɗin wannan ɗayan, sai in create. Yanzu fa zan sai yanzu zai yi mani creating, ya mani generating na application ɗin, sannan ya yi login ɗina zuwa profile na application ɗin da na ƙirƙira. Yau to kamar haka. Ka gani, gashi nan ya yi redirecting ɗina zuwa application ɗin da nake so na ƙirƙira kamar haka. To bari mu taɓa wannan preview ɗin mu gani. Ya yi preview ɗinmu. Bari ya gani yadda zai yi preview ɗinmu. Zai fara nuna mana section ne na register, shi ne nan section na farko. Yau ga nan sign up. Zan yi clicking akan shi kamar haka. Wannan kawai waje ne na preview, ga nan email, password, full name. Duk dai zan iya sakawa. Kuma idan ina da ready account ɗina, zan taɓa na ƙarshen nan kamar haka. Shi ma zai redirect ɗina kai tsaye. Yauwa. Sai kuma abu na gaba, bari in yi cancel na wannan preview ɗin kamar haka. Yauwa, kamar haka. Wani da aka dare ne wannan section ɗin kamar haka. Sannan ka je ka yi preview na website ɗin, ga nan kowane section da zaka saka, to a nan wajen zai riƙa tara maka. Ga nan ka buɗe page kaza, ka sa kaza, ka sa kaza, duk dukkanin irin wannan page a nan da saka. Ga nan ya ƙira su a layi layi, daga wannan sai wannan sai wannan sai wannan har zuwa na ƙarshe. To haka abun yake a cikin wannan website ɗin. Kamar yadda ka sani, wannan sabo ne nan wanda na buɗe, wanda ya zama kamar to do list ne, wanda za ka iya haɗa list na abubuwa kamar haka da dai sauransu. List na abubuwa ko abubuwa ne dai na title na bidiyo da dai sauransu, duk za ka iya haɗawa a nan a cikin wannan application ɗin da muke shirin ƙirƙira yanzun nan. Yawwa, to abu na gaba shine nan, bayan mun taɓa nan waje, idan muka taɓa nan wajen zai fitar da mu mu ƙara creating ɗin wani application ne. Idan muka taɓa nan wajen kuma preview, zai yi mana preview na application ne. Share kuma za mu iya share ɗinsa. Nan kuma kowa ya sani waje ne da ya danganci email ɗin da muke da shi da kuma wannan fanni na sharing. Yawwa. Sai kuma abu na gaba shine nan wannan abun ƙaton nan da za ka gan shi da alamar plus ɗin nan a kai kamar haka. Da zarar mun yi clicking ɗinsa, bari mu ga shi wani acting zai mana. Yawwa, to bayan mun shigo, bayan mun yi clicking ɗinsa, shi zai iya baka dama ne ka ƙirƙiri dukkanin wani abu da za ka iya ƙirƙira. Ka ƙirƙiri dukkanin wani abu da za ka ƙirƙira akan wannan manhajar. Ka ƙirƙiri manhajar da ake haɗawa, ka ɗora mata wani abu ne, ko na sub ko na button ne ko na sidebar ne da dai sauransu. Ga nan navigation da menene da dai sauransu, duk hanya ce wacce za ka zaɓa, ka darje ka zaɓi dukkan wani abun da za ka ɗora masa. Ga nan simple button, ga nan list, navigation da dai form and field da dai sauransu. To wannan waje ne mai sauƙi, ga nan add component. Yawwa, to sai mu taɓa na kusa da shi kamar add screen ɗin nan kamar haka. Shi kuma abin da ya shafi kamar yadda template na application ɗin zai kasance. Ga shi nan wajen zai kasance da title da kuma description. Ga nan wajen yanda dai yake tunanin application ɗin zai kasance, to wannan shi zai nuna maka haka. Ga yanda application ake tunani zai kasance. Za ka canza wani abun, to in ba za ka canza wani abun ba kuma shikenan. Sai mu yi gaba zuwa wajen wannan alamar kala ɗin ta biyun nan. Yawwa, to alamar kala ɗin nan ta biyun nan yana nuna cewa ga nan tun a farko da mun yi muku bayani. Ga shi nan. Yawwa, kamar na wannan na text zai kasance baƙi, ga nan na button zai kasance kore, ga nan kuma na navigation zai ga kalar da zai kasance. Kowanne dai zaka iya canza kalar da za ta kasance. Ga nan wajen su kuma duk za su zauna a fari ne. Za mu iya wuce wajen tunda na san da cewa ka fahimci wajen. Sai kuma nan wajen waje ne wanda za ka iya editing na dukkanin wasu section, ga su nan a rubuce. Za ka iya zuwa ka yi editing ɗinsu kai tsaye cikin kwanciyar hankali. Za ka iya zuwa ka yi editing ɗinsu. Yawwa, kamar haka idan ka duba daga nan wajen wannan waje ne na screen. Ga nan kuma na account, home, login, sign up, ga nan and welcome. Kuma da za ka iya adding na dukkanin wani abu da kake so ka yi adding ta wannan section ɗin. Za ka iya taɓa wannan add screen ɗin nan kamar haka, ka yi adding na wani abu da kake so ka haɗa. Sai kuma abu na gaba. Abu na gaba shine nan database connection.
Database connection, ya kamata a ce ka san application, ka san wannan dukkan wani application da za ka yi amfani da shi yana iya amfani da database. Database connection, ana iya connecting ɗinsa da database, kamar irin wannan application ɗin da za mu ajiye abubuwa da dama a kai. Mutane za su iya ajiye abubuwa da dama a kai. To za mu ajiye, za a iya amfani da shi ta hanyar amfani da database. Za a iya connecting ɗinsa da MySQL na database domin ya riƙa adana mana wa'innan dukkanin bayanan da aka saka a jiki. Na gaba shine setting. Yauwa, na gaba shine setting. Setting shine kam inda za ka iya zuwa ka sauya sunan application, ka sauya logon application da dai sauransu, ka saka website link ɗinka da dai sauran abubuwa da dama a sani akan wannan application ɗin naka, ka sani akan dukkan abubuwan da ya kamata a ce a sani akan wannan application ɗin naka, to za ka cike su ne a wajen wannan setting ɗin. Yana da matuƙar muhimmanci shi ma ka tsaya ka kula da shi idan har ka fara editing ɗin bidiyo, idan ka fara creating ɗin application a nan wajen. Sai mu taɓa wannan wajen na alamar gudu. Wannan kafin ka yi publishing na application ɗinka, to akwai kuɗin da za ka biya na yin upgrading na account ɗinka. Dole sai ka yi upgrading na account ɗinka sannan za ka iya haɗa. Amma duk wannan haɗe-haɗen duk za ka iya yin sa, amma dai dole sai ka yi wannan sannan za ka samu dama wanda za ka iya yin wannan tallan. Yauwa, sai kuma abu na gaba shine analytics kamar wannan. Idan muka yi clicking ɗin shi haka, analytics kamar yadda mutane zai nuna maka cewa ga yanda ake amfani da application ɗinka, application da ka haɗa a inda ka saka shi, ga yanda ake amfani da shi. Analytics ya haɗa komai da komai, komai da komai wanda ya shafi wannan fannin da aka saka shi. Don haka wannan waje ne mai matuƙar muhimmanci wanda za ka iya zuwa ka riƙa ganin yanayin user, wayoyin da suke amfani da application ɗinka da wanda suke amfani da database. Sai kuma na ƙarshe. Yauwa, na ƙarshe shine nan kamar ɓangare na designing na version ɗin application, wanda ya kasance version kaza ne, ai version kaza ne, version kaza ne. To abokina, wannan shine nan na abin da ya kasance kamar girman application da dai sauransu. Yau yanzu mun kammala muku bayani akan section na wannan application ɗin kamar haka. Ga nan yanzu mun riga mun gama muku bayani akan wannan section wanda dai ka zo kawai su za ka zo ka tadda. Kuma in dai ka saurari bidiyon nan daga farko har ƙarshe, daga na ɗaya har zuwa na ƙarshe, to kai tsaye dai na san za ka fahimta me ake nufi ko kuma abin da ya dace a ce ka yi idan har ka kalli wannan bidiyon. Amma dai ka duba ga website ɗin da muka haɗa, bari mu yi preview ɗinsa ka gani. Bayan mun yi preview ɗinsa, yauwa, to sai mu dakata mu jira ya gama loading ɗin. Da zarar ya gama loading, yauwa, ka gani yadda yake ko? To sai mu taɓa wannan sign up ɗin kamar haka. Taɓa wannan sign up ɗin, ga nan shi ma wannan application ɗin ya riga ya shigo da nashi ma'aikata. Ga gani sign up, an cire sunan da aka sanya a kai. Yauwa, to sai mu ƙara yin back mu fito. Duk nan wajen mun riga mun yi muku bayani a kansu. Kuma sannan ka sani wannan Adalo ana haɗa application da dama akan wannan manhajar ta Adalo. Yauwa, ya kamata a ce ka tsaya ƙara kulawa da application ɗin da za ka haɗa. ‘Yan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu akan wannan application ɗin, akan wannan website ɗin mai suna Adalo. Kar ka manta ka yi subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan bidiyon nan ya burge ka. Sai mu haɗa bidiyo na gaba.